Ma ka binciki wasu mu da dama ba mu da Littafi Mai Tsarki. Domin a cikin wannan waya zan iya samun Littafi Mai Tsarki. A cikin wannan tab da nake ɗauke da shi zan iya samun Littafi Mai Tsarki. Amma na gwammace in karanto ta daga nan, musamman sa'a da nake magana a bainin jama'a, domin ka gane cewa Littafi Mai Tsarki ake magana da shi. Wasu mu ba mu da wannan ɗin ma bursasshiyar. Mun dogara ga waya, a wayan ma baka karantawa. Atta ma zai zo wani lokaci inda waɗanda ba su santa ba ma, ba su san abin da littafin ke ɗauke da shi ba, su za su yi ƙoƙarin su fasata mana maka littafi. Ba mu yi aminci wajen ibadanmu da bin Allah yadda ya kamata ba. Akwai buƙata idan za mu bi Allah, mu bi shi sosai cikin aminci yadda ya kamata. Sa'ad da muna nazarin maganar Allah, muna karantawa da kanmu, domin muna da haki a gaban Allah. Wanda ya aminci cikin ƙaramin abin da aka bashi, za a ƙara masa mai yawa, ko da yanayin ba mai daɗi ba ne. Duk da haka, kada ka bari a shigar da kai cikin wani yanayi domin kana ganin kamar ka ƙasa. Kasance da aminci ko da a wani al'amura ne ka samu kanka. Kada ka bari yanayi ya canja halinka mai kyau. Kada ki bari yanayi ya canja halinki mai kyau. Wani idan ya samu girma, yakan mai da kowa abin banza ne a rayuwansa. Yakan manta cewa Allah ne mai yin komai.